Assalamu alaikum. A yau ne za mu koya muku yanda wayanku za ta daina yawan shan data, amma da farko akwai inda aka rubuta subscribe, muna so ku danna mana shi, mun gode. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Da Allah muna roƙon wanda bai mana subscribe ba, ga guri nan da za ku ga rubuta subscribe, za ka danna shi ne zai baka damar da za ka ga duk sabon bidiyon da za mu fitar. Sannan muna so ka mana like, ka yi share da duk chatting ɗin da kake yi, mun gode. Assalamu alaikum warahmatullahi yan uwa, barkanmu da yau. Barkanmu da shiga sabon shirinmu na DG Natic Channel, wanda muke so mu rinka kawo muku duk wasu sababbin abubuwa da suke fita a harkan intanet da kuma wasu sirrika da suke cikin Android phone da iPhone da sauransu. A yau za mu kawo muku shirin wanda zai nuna muku yadda wayanka za ta daina shan data, saboda da dama wasu suna amfani da wayoyin Android ko da sauransu, za su ga datansu yana ƙarewa da wuri kuma ba wani amfani suke da ita sosai ba. Akwai wasu abubuwa da suke faruwa da dama a cikin wayoyin Android da suke shanyewa mutum data ba tare da ya sani ba. Da farko akwai gurin da muke so ka danna mana subscribe. Za ka ga an rubuta subscribe, shine zai baka damar ganin duk bidiyon da za mu fitar ka kalla, sannan kuma ya ƙara mana ƙarfin gwiwan kawo muku wasu sababbin bidiyos ɗin da suke fitowa a yanzu. Da farko za ka shiga Play Store ɗinka, Google Play Store, gashi nan, sai ka shiga. In ya buɗe maka kamar haka, za ka zo ga wasu ɗigo-ɗigo guda uku alaman option, sai ka zo ka taɓa su suma kamar haka, zai buɗe maka. Gashi nan my apps and games, notifications, subscriptions, whitelist apps da sauransu. Za ka shiga my apps and games, gashi nan. In ya buɗe maka kamar haka, gashi nan update available, kun gani, gashi nan zai nuna min update available kusan 47 application update. To shirin program ɗin namu da za mu koyar da ku shine za ku zo nan, za ku taɓa ɗigo-ɗigo guda uku nan, sai ku zo wajen settings. In ya kuka zo settings, gashi nan notification, app download preference da auto update apps. To gashi nan auto update apps, sai ka shiga nan. Gashi nan over any network, over wifi, do not update up. Idan ka saka wannan, da yawanci za ku ga naku, ni na riga na kashe nawa ne. So na farkon nan zai nuna shine wanda data charge may apply, duk wani application da zai updating kawai zai ci gaba da update da kanshi da kana da data, zai shi rinka shanye maka data. Wannan na biyun kuma shine na wifi, shine zai ta maka reading wifi. Sometime ma zaka ga wayanka in shi yana nan, in ba wifi available za ta ɗan maka delay ko wasu fault suna faruwa a wayanka ba tare da ka sani ba. Na ukun nan shine do not update apps, shine ba wani application da zai updating sai ka ba shi izini. Sai ka dawo kamar haka, kamar yadda na fara shiga na nuna muku. In ka shiga nan option ɗin zaka ga my apps and games. To in baka riga ka kashe ba, zai zo duk waɗannan applications ɗin, gashi nan update available 47, zai nuna za su yi ta updating da kansu, za su yi ta updating da kansu, suna shanye maka data duk lokaci lokaci lokaci, ko da yaushe za su yi ta updating da kansu. Duk wani abu da features da sababbi da ya fita a application zai updating da kanshi, kana kunna data zai rinka shanye maka datan ka. To da farko kamar yadda muka nuna muku kenan, zaka je ka sa shi a do not update apps. Yanzu kuma kana so ka updating din application din naka da kanka, sai ka taba kamar haka, gashi nan update, kamar zo kan Facebook Lite dan na update. To gashi nan kun gani, gashi nan yana nuna download pending. To ni na bashi izini zai updating da kanshi saboda ina buƙatar haka. Sai ka dawo da baya, sai ka dawo gabaki ɗaya, sai ka zo ka shiga settings ɗinka. Za ka zo ka nemi settings na wayanka kenan, gashi kamar haka. Ni ina amfani da HTC ne. Duk wani waya naka da ka buɗe Play Store, komi za ka gan shi yana haka ne. Sai ka shiga settings. Gashi na ya buɗe settings.
Duk inda ya buɗe setting, sai ka gashi nan more network data usage kenan, sai ka shiga. Gashi nan ko zai nuna maka data usage. In ka shiga data usage kamar haka, yau to gashi nan za ka iya setting limit. Gashi nan limit mobile data usage. Na yi limiting ɗin shi kenan, akwai adadin datan da zai kai zai tsaya da kanshi, zai daina running data na kenan. In kuma baka so yi alerting ɗinka, sai ka kashe nan gurin. To ba zai alerting ɗinka ba, zai ci gaba da, amma da ya kai gashi nan ni na saita shi a 100 MB. Za ka iya saita shi haka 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 har ya zo 20 MB, mega 20 megabyte limit. Da ya kai wannan limit ɗin, shikenan, ba zai ƙara komai ba, zai daina running. In kuma kana so limit ɗin ma, za ka kashe shi, shikenan. Amma dai haka nan kawai illegal datan ka ba zai rinka tafiya ba, yana ci maka ba.